Ai kuma Nasiru Yusuf Gawuna, Nasiru Yusuf Gawuna.
Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga sarki Allah. Tsira da amincin Allah ya tabbata ga annabin tsira, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sunana Ambassador Mansur Haruna Dandago, hadimi ga zababben gwamnan jihar Kano Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Ina godiya ga Allah, sannan ina godiya ga ni'ima da baiwa da Allah ya mana, kasancewar mu a matsayi na muna tarayya da wannan fasihi, haziki, jarumi, gwarzo, abin koyi, abin alfahari, shugaba nagari, shugaba mai mutunci, shugaba mai adalci, shugaba mai karamci, shugaba mai zumunci, shugaba mai alkhairi ga jama'a, shugaba mai biyayya, shugaba mai ladabi, shugaba wanda ya san daraja, daraja ta san shi, shugaban da ya san mutuncin mutane, ya san mutuncin kansa, shugaban da ya san daraja, shugaban da yake da haƙuri, shugaban da yake karimi, shugaban da yake fasihi, mai ilimin boko da na zamani da na addini. Mai girma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, zababben gwamnan jihar Kano mai jiran rantsuwa da yardar Allah. Babu shakka ina gode wa Allah da Allah ya kaddara ina tarayya da shi a sha'anin siyasa da tafiyar harkar gwamnati. Babban abin da iyayena suka bani umarni na ƙyale ne harkar siyasa a matsayin na ɗan kasuwa wanda na yi PRO ya kai karo na huɗu kenan a kasuwar Kantin Kwari. Iyayena suka sahale mun, suka ce ne je ne mu'amalar siyasa saboda Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, duba da halayensa da ɗabi'unsa. So ni ma ina alfahari gaskiya da kasancewa tarayya da shi bisa ga wannan ɗabi'u da na gaya masa. Baya da rigima da kowa. Dr. Nasiru Yusuf Gawuna babu wani mahaluki a rayuwa da yake faɗa shi. A siyasancen ma da ake bai da wani ƙalubale, ya ishe mu ishara lokacin da aka sanar cewa ya faɗi zaɓe. Bawan Allah ne ya yi haƙuri da Allah da yawa ba su fahimce shi ba. Ɗauka suke yi kawai ai wani abu ne daban. Shi ba faɗuwar ci a gabansa ba, abin da yake nawa Allah ya miƙa wa lamari, in Allah ya kaddara shi ne yayi, in Allah ya kaddara ba shi ba ne bai sa aka ba. Babu wani abu da ya tsaya masa a ransa cewa a mutu ko a rai sai ya same shi. Wannan shine fahimtar da muka yi masa, shine yadda da muka yi masa, shine sanin da muka yi masa, iya mu'amalar mu da shi. Duk inda ka bata masa, duk irin bacin ran da kai wa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, in ya wuce ya wuce har abada, domin ya ɗauke ka a matsayin ɗan adam. Za ka iya yin komai na daidai, za ka iya yin komai na kuskure, kuma shi ma zai iya yin haka. So da ka ba komai ba ne a gurinsa, ba zai taɓa dinga kallon ka da wannan abun ba. Duk irin laifin da kai masa, ya yadda in ya nuna ma damuwarsa da rashin jin daɗinsa da abin da kai, amma daga sanda wannan abin ya wuce ya wuce kenan. Mu ya ba mu dama iya gwargwado a matakinmu na yaransa, a matakinmu na unguwanninmu, mun kawo abubuwa na ci gaba iya gwargwado, mun zo mun gaya masa matsalar al'umma iya gwargwadon iyawarsa yayi, abin da ya shafe mu ma yayi mana, mun tambaya yayi mana, ba mu tambaya ma yayi mana. Kuma duk lokaci lokaci mu ya yarda mu riƙe amana, yaransa ne mu. To mu kuma matsayin mu da fahimtar mu ga shi da irin tsarinsa da tarbiyyarsa akan irin wannan layin muka gina kanmu ma. Da haka ba za mu sauka daga wannan tsari ba, tsari ne na daraja, tsari ne na mutunci, domin muna ganin fa'idar abin. Ta fuskar siyasa, mai girma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna jagoran mu, Allah ya kaddara ya zama gwamnan jihar Kano, an zaɓe shi, kuma abubuwa sun faru wanda kuma yanzu Allah ya tabbatar, kotu ta tabbatar da cewa shine zababben gwamnan jihar Kano. Muna gode wa Allah. Kuma Allah ya gani, duk kowa ya ga abin da ya faru tun da kan magana abin da ya faru a kotu na ƙuri'u da aka kawo na bogi da wai, duk wannan ba sai mun ba da labari ba, al'ummar jihar Kano sun gani. Kuma Kano ta nuna waye Nasir Gawuna, ta nuna masa soyayya da ya haƙuri ya bar wa Allah wancan abin da ake ganin cewa kamar yayi wani abu na wannan sadaukar da ya ce shi Allah ya yi alakama. So wannan abin ya ta fitar da abubuwa da yawa da yake da ikhlasi da tsoron Allah ya. To Allah ya gani sai ya ce zan dawo maka da kujerarka. Na yi haka idan na nuna wani abu na izina ga al'umma. Wannan abun ya kamata mutane su ɗauke shi a matsayin ishara, su ɗauke shi a matsayin darasi. Ba haka kawai Allah yi wannan abun ba, ya kamata su dinga fahimta irin wannan abubuwa. Ta fuskar ta abubuwa da suka faru na Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, irin tsare-tsaren da aka yi, musamman kaga Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a jiya ne ko shekaran jiya Allah ya kaddara ya dawo daga tafiya umara, wanda ya je domin roƙon Allah akan wannan abubuwa nasara da ya samu, ya gode wa Allah, ya kuma sake roƙonsa dai, domin shine mai kowa mai kuma lillahi wa inna kahari. Allah, wannan abin da kai mun na gode maka. Allah, abin da yake ƙalubale da yake nawa na gaba, bani da wayo, bani da dabara, kai ka sanya za ka yi min. Allah Ubangiji, ka warware min, ka bani wuta cikin islama da kwanciyar hankali. Ba ni da burin fitina da kowa, ko jam'iyyar adawa ba ni da niyyar fitina da ita.
Ni dai buri na Allah, idan ka kaddara ni ne zan yi jagorancin gwamnatin jihar Kano, Allah Ubangiji ka bani wata karan nan da aka ɗaukaka, Allah ka bani nasara cikin kwanciyar hankali ba tare da an kashe ko kiyashi ba. Idan Allah ya kaddara sun kuma kawo kara kotun Allah ya da ake cewa kotu da kai sai Allah isa, shi ma Ubangiji Allah ka bani nasara. Idan Allah ka bani nasara, ni Nasiru Gawuna na zama ni ne gwamnan jihar Kano an rantsar da ni, to Allah ka iya mu, Allah ka riƙe mu, Allah ka tafi mun da mulkin nan. Wannan karkara da karkaragi kusan abin da yake da Nasiru Gawuna garin Umara kusa da ma'aiki sallama addu'a kenan, kuma ita idan gaida shi da abokan rake sa wanda suka tafi wannan guri, wanda kuma cikin taimakon Allah an wa Kano addu'a, an wa ƙasa addu'a, an wa al'ummar jihar Kano da ƙasa baki da addu'a, musulmai da dukkanin ilahin al'ummar musulmi Palestine da wannan musiba take a gare su, da Nasiru Gawuna ya masa addu'a na neman nasara da kawo zaman lafiya akan wannan tsari. To babban abin da muke so mu ɗauka da Nasiru Gawuna wannan tafiya, ya ba mu umarni. Ni ya kira ni ya gaya mu cewa masu haɗin da a gaya wa al'umma su addu'a. Ni da nake ne cewa na masu magana a rediyo na gidan Nasiru Gawuna ya gaya mu, ya ban umarni cewa mu gaya wa raguwar 'yan midiya na wannan gida da na APC, dukkanin al'umma mu jihar Kano,